An ba da dama wajen fitar da wato 'yan takarkari waɗanda za su yi takarkari a jam'iyyar wato NNPP da ita kanta jam'iyyar APC in sun yadda za su shiga. Dan ni inda dan ta shawara ta ce, zan ce kar a shiga, domin an shiga asara ce wato wadda ba za a kasan. Bahaushe yana cewa raka asara da guda. To shine APC ta shiga wannan zaɓen, in ta shiga to raka asara ta da guda, domin abin da yake faruwa dai haka zai faru. An yi zaɓe a Bauchi, PDP ce ta cinye. An yi zaɓe a Yobe, APC ce ta cinye.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To farko zan fara miƙa ta'aziyyata ga 'yan Najeriya bisa rasuwar Hajiya Dada, wato mahaifiya ga marigayi shugaban ƙasa Umar Musa 'Yar'aduwa. Wannan alhini ne na al'ummar Najeriya baki ɗaya, musamman yadda ake tuna shi a shugabancinsa, yadda ya ji ƙan al'ummar Najeriya. To Allah ya ji kansu gaba ɗaya ya gafarta musu. Akwai shahararren mawaƙi fitacce a arewacin Najeriya, Garba Gashuwa, shi ma ya rasu. Muna miƙa ta'aziyya ga iyalansa, Allah ya gafarta musu da al'ummar jihar Kano da arewacin Najeriya baki ɗaya. To siyasa, alhamdulillahi, abubuwa suna ta ƙara fitowa suna kyau. Yau dai ta ƙara tabbata Sanata Barau Jibrin yana cikin sanatoci guda biyu da suka fi kowane sanata aiki, kuma shine ya zo na ɗaya. Abun sha'awa a nan shine sanatocin nan guda biyu da aka ce sun fi kowane sanata aiki a Najeriya duk 'yan Kano ne. Ɗaya shine Sanata Barau Jibrin na farko, na biyu shine Kawu Sumaila, kuma duk 'yan jihar Kano ne, kawai bambancin jam'iyya ne. To wannan abun farin ciki ne. Mu da muke tare da sanata muke aiki da shi, dama muna faɗa, idan za ka yi ni kana faɗar ayyukan sanata da darajarsa da ƙimarsa da kwalitinsa ba tare da ka soki wani ba, to a yini guda babu lokacin da za ka iya gama faɗa aikace-aikacen sanata. Wannan mu da muke aiki da shi abu ne na mu yi wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala da ya ba mu Sanata Barau, ya sa kuma shi Kawu Sumaila shi ma ɗan jihar Kano ne. Haka kuma 'yan majalisu da aka fitar a bisa ƙididdiga waɗanda suka fi kowane 'yan majalisa aiki a Najeriya, mutum biyu, ɗaya ɗan APC ne, Injiniya Abubakar Bichi, ɗaya kuma ɗan NNPP ne, Kwankwasiya, Injiniya Sagir Koki. To duk wannan abu ne na mu ƙara ƙarfafa su da addu'a da fatan alheri yadda suke jibantar lamuran al'ummarsu har duniya ta san cewar su jajirtattu ne wajen ƙoƙarin yi wa al'umma aiki. Wani abu da zai baka mamaki, gwamna ne guda na wata jiha aka sa shi yana cewa ya gyara borehole guda 25 a kuɗi sama da naira biliyan 1.200. Wannan kuma sai ta ƙara bani mamaki. Mu yanzu a municipal ɗan majalisar tarayya ne wato ya zo ya yi borehole sama da adadin da wancan gwamnan yake faɗa ba tare da ya gaya wa kowa ba. Ko satin da ya shuɗe sai da aka buɗe ƙwaya biyar a ƙaramar hukumar Birni. Saboda haka ni abin da zan ƙara da shi a nan shine, na farko, 'yan Kwankwasiya waɗanda suke ma shiga kafafen yaɗa labarai yanzu su suka fi bani mamaki, masu cewa an ƙi taimakonsu, sun kafa gwamnati an ƙi taimakonsu. To ku da kuka ce mu 'yan APC ɓarayi ne, gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta lalata jihar Kano, ta sayar da jihar Kano, ta kwashe komai, kun zo ku kawar da gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta APC don ku tsaye da adalci. Wanda ya tsaye da adalci, me nasa na cewar kuma an yi ba daidai ba ko an hana shi kuɗi? In kai aikin Allah ba sai ka jira lada ba, me naka na cewa an hana ka wani abu ya kamata ka fita?
Wai baka ganin maganar tasu kamar tana dab da hanya, duba da a ɗan ƙanƙanin lokaci suka zo suka hamɓarar da gwamnatin ku, kuma gashi yanzu kana lissafin cewa a sanatoci ku ne na ɗaya, su suke biye da ku, haka a 'yan majalisu a ɓangaren aiki duka da 'yan jam'iyyar tasu suna kan gaba, kuma ba su kai daɗewar waɗanda naku
Su masu so a ba su kuɗi ai ba aiki suke kallo ba. Ni ne ire-ire na da wasu waɗanda muke da kamannin fahimta muka yadda cewar yin wani abu na alheri shine ci gaba. Kai ne da muka zo gwamnati mun cike garin nan sharkaf da arziki.
Mu ba da fulotai, mu ba da kwangila, mu ba da empowerment, duk wani abu da APC za ta yi ƙarƙashin Dr. Abdullahi Umar Ganduje tana yi. Sai aka ce a'a, ai gwamnati ce ta masu son zuciya, mun kwashe komai, mun sai da komai. Saboda haka in ka haɗu da ɗan Kwankwasiya, abin da zai ce maka me? Mun zo mu ceci jihar Kano daga durƙushewa da ta tunkara. To in haka ne, ni bai kamata in ji ɗan Kwankwasiya na gaske ya fito ya shiga rediyo kuma ya ce ya wahala, ya kashe kuɗinsa, an ƙi taimakonsa. To wane za a ɗauka?
Ba na gaske ne suke fitowa suke cewa ga aikace aikace nan sun baza jihar Kano suna ta yi ba?
Kaga
su kaji wasu suna cewa ba a biya su ba.
Shi aikace aikace waɗanda suka faɗa ai su ne 'yan Kwankwasiya. Ko Abba nan da ake suka, da muke cewa ga kuskurensa guri kaza da kuskure, a matsayinsa na ɗan adam ajizi dole ka faɗi kuskurensa. Amma kakaf faɗin Najeriya ka gaya min wanda yake aiki irin Abba Kabiru Yusuf. Ka gaya min jihar da za ka je ka tarar da aiki da idan ka ba kafin ka tambaya in ba jihar Kano ba. Jihar Kano ce tun da shugabannin wa hatta wannan abubuwan da ake na tsakanin shugabanni hamayya ta taimaka wajen kowa ƙoƙari yake yayi aikin da lokaci ba zai manta da shi ba.
Kenan kuna ganin adawa ku tana tasiri?
A tana tasiri mana, domin shi kansa ma ko inda zaka ƙara yaba Abba Kabiru Yusuf, in aka yi kuskure yana fitowa da kansa ya ce guri kaza an yi kuskure, ka fahimta? Ya ce guri kaza an ci amana. Wannan ma yana daga cikin cikar quality ta shugaba. Idan aka yi ba daidai ba ya fito ya ce ba dai, ya fita har ga Allah.
Saboda haka shi ma cikin bambancin da kuke da shi, su yanzu in an yi ba daidai din ba suna fitowa su tabbatar cewa an ɗau mataki.
Gaskiya a nan sun fi mu ƙoƙari, sun fi mu ƙoƙari, ko muna yaba musu, domin ba abun kunya ba ne, nauyi ne da Allah ya ɗora maka. Shugabanmu, gwamnanmu Malam Ibrahim Shekarau kullum yana cewa shugaba gobe kiyama zai zo da sasari, adalcinsa ne zai kwance shi. Tunda gwamnatin nan in ka kafa ta ba zai yiwu ba a ce kai ne za ka yi komai. Dole kai kwamishinoni, dole kai advisor, dole kai SSA, nan ga 'yan majalisu, nan ga na tarayya, nan ga sanatoci. Abu ne na kama kama. Kuma shi ɗan adam ai ba tulu ba ne da za ka ƙwanƙwasa ka samo wanda kake ganin mafi nagarta. Duk ɗan adam da ka sani sai ka jaraba shi a fannin kuɗi, sannan za ka gane yana da inganci ko ba shi da inganci. Duk wanda zai ba da shaida a kanka, in ba ku yi mu'amala ta kuɗi da shi ba, to bai san ka ba. Kawai ya faɗa ne irin abin da ake cewa shaidar zur, ƙaulin zur, wadda addinin Musulunci bai yadda da ita ba. Amma gwamna ya fito ya ce guri kaza an yi kuskure, ban yadda ba, dole ka yaba masa, ya sauke nauyi, ya iya abin da zai yi. Saboda haka muna ƙara godiya mu da muke aiki da Sanata Barau, yadda ƙididdiga ta nuna cewar Sanata Barau yau shine na ɗaya. Kuma kullum muna faɗa, kar ka yadda a yabe ka a kafi kowa iya sharri, ka yadda a yabe ka kafi kowa shuka alheri. Kuma gwamnatin nan wasu wurare da dama dole ka yabe ta, dole ka yabe ta ɓangaren lafiya, hatta ɓangaren land ɗin nan inda Abdul Jabbar yake, dole ka yaba mata domin ta saita ƙasar. A nan ma in ka duba mutane suna yin abu na tsafta bisa ƙa'ida, ana bin ƙa'ida. In ka zo da abu na ƙa'ida, babu zancen kai ɗan wace jama'iyya ce, kai ɗan wane ne, yi maka za a yi. Saboda haka a ɓangaren land ma muna ƙara yaba maka mai girma Abba Kabiru Yusuf.
Kuna ganin cewa sun ɗaran muku kenan a nan ɓangaren?
Na'am.
Ka aminta kun yadda sun ɗaran muku a nan ɓangaren?
A'a, ai a wurare da dama mun ɗaran musu, a wurare da dama kuma sun ɗaran mana. Ai ɗan adam kenan. Shine ai na gaya maka, ni abin da ya fi bani mamaki, 'yan Kwankwasiya wanda za su ce su 'yan Kwankwasiya ne, amma wai ga su sun zo an ƙi taimakon su. A taimake ka kai da kai aikin Allah ba sai ka jira ba. Ko ba ku san yadda aka yi siyasar PRP ba ne? Ku nemi a gaya muku yadda ake aƙida. Shi duk wanda ya ce yana ya kafa abu dan Allah, dan aƙida, to ba buƙatar kuma ya nemi sakamakonsa a duniya, sai ya jira Allah ya bashi.
Ku kenan shi yasa ba ku ɗauko ta ba.
Mu ai a'a, mu ba mu ce mun fi kowa tsarki ba. Gwamnatin mu ta Khadimul Islama, mun bar jama'a inda za su tuna da ita su yi farin ciki su tuna da ita, inda za su tuna da ita kuma su yi kuka. To dama ɗan adam ai ajizi ne. Ba mu ce mun fi kowa ba, amma mun yadda Ba za a ce mu mun raba kuɗi ba, mun jiƙe al'umma, mun yi abubuwa na alheri, kuma wanda ya ce zai ceci jihar Kano, ya ƙwato jihar Kano daga durƙushewa, yau kuma a ce shi ne yake kuka cewar an ƙi masa abin da ya dace. Wannan shi ne zancen fa.
Ina saƙonka na ƙarshe?
To a ƙarshe ina ƙara kira ga masu ruwa da tsaki, ga zaɓe yana tunkarowa, kuma an ba da dama wajen fitar da wato 'yan takarkari waɗanda za su yi takarkari a jam'iyyar wato NNPP da ita kanta jam'iyyar APC in sun yadda za su shiga. Dan ni inda dan ta shawara ta ce zan ce kar a shiga, domin an shiga asara ce wato wadda ba za a kasan Bahaushe yana cewa raka asara da guda. To shine APC ta shiga wannan zaɓen, in ta shiga to raka asara ta da guda, domin abin da yake faruwa dai haka zai faru. An yi zaɓe a Bauchi, PDP ce ta cinye. An yi zaɓe a Yobe, APC ce ta cinye.
Ko dai kana ji a jikinka cewa har yanzu ba ku da power da za ku iya tsaye da ɗan takara ya ci?
A ba za mu ci ba, ko kansila ɗaya ba za mu ci ba. Saboda haka duk ɗan takarar da ya samu nasara a jam'iyyar NNPP shi zai yi nasara. Kuma ina ƙara kira ga masu ruwa da tsaki a ƙaramar hukumar Birni, musamman Injiniya Sagir Koki, Sarki Aliyu Daneji, ka fahimta, Kurawa, Sagagi, da duk mai faɗa a ji da shugabannin NNPP na municipal, ku tabbatar kun tsaida Abdullahi Yahaya Baba Mai Duniya, saboda nagartarsa da amincinsa, wato mutum ne mai amana da hangen nesa. Za ku yi farin ciki. Kullum ina faɗa, mun jera waɗanda muke so, ku ku jera waɗanda al'umma suke so. Ko ba komai ai an samu ci gaba.